Ji yadda munafukai suke, yadda Annabi ya zama da munafukai, haka kowane mai ɗaukaka yake da munafukai. Akwai mutanen da suke tare da kai yau don kana da kuɗi, suke tare da ku yau don kuna da mulki, suke tare da ku yau domin kuna da, amma da zaran baku da zaka gane maƙiyanka ne, zaka fara jin ƙananan maganganu. Da zaran jama'a sun wace ma, to su za su fara maka maganganu. Da da su ne 'yan shan miya, da sadda ana da mulki, da sadda ana jiniya, da sadda kana Alhaji babba mai kuɗi, da sadda kana kawo kaya da Dubai, da sadda kana da kaza, su a 'yan shan miya su a tare da kai. Amma su wannan miyar suka biyo, da miyar ta bar gidan ta koma wani wuri, to su ma sun bar wurin sun koma wani wuri. Don ka bi da mutane a hankali. Don shi Annabi ya ce, "Ahbib habibaka haunan ma, asa an yakuna baghidaka yawman ma." Ka so masoyinka a hankali, wata zai iya koma maƙiyinka. Shi ma maƙiyinka ka ƙi shi a hankali, asa an yakuna habibaka yawman ma, wata zai iya komawa masoyinka. Don haka kowane mutum da Allah ya wa ɗaukaka a cikin cabinet ɗinai, a cikin na kusa da shi, a cikin waɗanda ake kewaye da shi, akwai wanda ba da gaske suke yi ba. Ala kulli halin, kowa ne mai mulki, kowane mai kuɗi, kowane mai ɗaukaka, a cikin circle ɗin shi, a cikin fadar shi, a kewaye da shi, akwai wanda ba da gaskiya suke ba. Suna jiran in ta yi daɗi su ce haka ne ranka ya daɗe da kace haka ne. In ta yi yawa su ce kai dama baka iyawa.